Lokaci ne na alkhairi, lokaci ne da arziki ke bulbulowa, lokaci ne na samun arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake tunanin da aikin gwamnati zai yi arziki, to zai mutu matalauci, saboda aikin gwamnati kwatankwacin shi kwatankwacin aikin bauta ne da za a bautar da kai, a kwashe lokacinka, kuma a baka abin da ba zai ishe ka ba. Yan uwa masu albarka, ga lokaci nan yayi, kowanne cikinmu ya kamata ya koma gona, ya koma gona ya nemi arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah a cikin suratul Jathiya ya kira ruwan sama arziki. Ashe ana neman arzikin Allah da ruwan sama. Saboda haka kowa ya koma gona, saboda shuka da noma cikin manya-manyan aikace-aikace ne wanda ke amfanin al'umma. Bal al'umma ma ba za ta taɓa rayuwa ba manoma a cikinta ba. Saboda haka kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi, ka shuka abin da zai amfane ka. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa wa ayatul lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha. Daga cikin ayoyin da suke nuna akwai Allah, akwai ƙasa da da a mace take, ta mutu ta ƙeƙashe, muka raya ta, inji Allah. Ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Bayan mun rayar da ita, muka fitar da wato ƙwarori ko ƙwayaye, kayan abinci. A cikin kayayyakin abincin nan ai suke ci. Allah tabaraka ta'ala ya ce a cikin ƙasan bayan saukar ruwan sama muka sanya gonaki su zama, a cikin gonakin akwai dabinai da itace na inabi inabi. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce muka kekkece daga kowane marmaro na ruwa, saboda su ci daga cikin 'ya'yan itatuwan da Allah tabaraka ta'ala ya tsira musu da shi, kuma su ci daga abin da hannayensu suke aikatawa. Allah ce shin ba za su gode ba? Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ahmad ya ruwaito hadisi, yake cewa idan za a tashi alkiyama an busa ƙaho, amma sai aka ci sa'a a hannun ɗaya daga cikinku akwai ɗan abin da zai shuka ko zai dasa, to ya yi ƙoƙari ya shuka ko ya dasa. In dai zai shuka ya dasa kafin alƙiyaman ta tashi gaba ɗaya, to ya yi ƙoƙari ya yi. Wannan yake nuna mahimmancin noma sosai. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari bakin iyawanmu mu koma gona, mu nemi arzikin Allah tabaraka ta'ala a gona. Kar mu tsaya muna zage-zage, muna ɗora wato laifuffuka akan gwamnati, ana yunwa, ana rashi, ana kakanikayi, kana kwanci akan gadonka. To ba mai ci da kowa sai Allah. Gwamnati ba za ta iya ci da kai kana kwanci akan gado ba, sai ka tashi ka motsa. Balarabe yana cewa fil harakati baraka, in dai ka motsa to akwai albarka. Allah tabaraka ta'ala nake roƙo ya mana albarka a rayuwarmu, ya yi mana abin da za mu iya, wanda ma ba za mu ya taya mu abin da za mu iya, abin da ba za mu iya ba Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Ina miƙa ma kaina ta'aziyya, ina miƙa ma al'umma gaba ɗaya ta'aziyyan rasuwan uba kuma jagora Alhaji Tukur Shamaki. Kowa ya san shi, director na DSS a nan bayan gidan sarki kusa da tsohon gidanmu, mutumin kirki, duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ce madalla. To ka yi ƙoƙari a rayuwanka duk wanda ya kusance ka ya ce Allah ya maka albarka. Ka yi ƙoƙari duk wanda ya kusance ka ya ce Allah ya ji ƙan iyayenka da suka yi maka albarka, au suka yi maka ladabi, suka yi maka tarbiyya. Wannan shine addininmu. Amma duk lokacin da za a yi mu'amala da kai a ce tir, to ka bane. Duk lokacin da za a yi mu'amala da kai a ce wayyo Allah, to ka bane. Ka zama idan ka mutu ba kai kaɗai ka mutu ba, mutane da dama suka mutu, kamar yadda Alhaji Tukur ya mutu, mutane ne da yawa suka mutu. Saboda na san wa'inda yake taimako wa'inda ba su da shi. Wa ma kana qaisan halkuhu halku wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Yace Qais mutuwan shi ba mutuwan mutum ɗaya ba ne, mutuwan shi wani jigo ne na mutane, wani katanga ne ko wani garu ne na mutane ya faɗi. Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah tabaraka ta'ala ya ji kan iyayenmu da kakanninmu.